Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa, wannan abincin da kuka ci, nama da ruwa da madara, za a tambaye ku a kansa a ranar alkiyama. Kar ka ɗauka duk kajin da kake ci kajin banza kake ci. Kar ka ɗauka insin da kake shiga na banza kake shiga. Kar ka ɗauka manyan motoci ko manyan kaya da kake shiga. Annabi ya ce wallahi duk ni'imar da Allah ya ma sai an tambaye ka. Duk ni'imar da Allah ya maka a rayuwa sai an tambaye ka. Lafiyarka za a tambaye ka akanta. Jinka, ganinka, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Za a zo a yi magana akan ji, me ka ji, me ka gani, gani wannan gani, wani aikinsa ganin series. Ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, kana ɗan Najeriya. Haka ne, me ka kalla? Ka shekara guda kana kallon fim. Ji da gani, Allah ya ce duka za a tambayi mutum a kansu. Kar ka ɗauka Allah ya baka ji duk abin da ka ga daman ka ji za ka ji. A'a. Kar ka ɗauka Allah ya baka gani duk abin da ka ga daman gani za ka gani. A'a. Ji ana tambaya a kai, gani ana tambaya a kai. Wal fu'ad shine cututtukan zuciya, hasadarka, gillinka, munanan zaton da kake ma mutane, duka za a tsaye da kai ama tambaya a kai. Wannan fa duk abin da ya shafe ka ne, wannan duk abin da kai ya shafe ka ne. Kuma wallahi kun ga waɗannan tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya da ka amsa su. Ko ka shirya ma haka ko kar ka shirya ma haka, gaskiya ne, za a tambaye ka. To wannan fa duk abin da muka faɗa na tambayoyin nan kaɗan ne a cikin abin da za a tambaye ka, kaɗan muka ambata. Idan an tsallake ka kuma za a sake dawowa kuma a tsaye da 'ya'yanka, su ma a sake tambayanka akan 'ya'yanka. Za a tambaye ka akan ofis ɗinka, za a tambaye ka akan kasuwa, za a tambaye ka akan sana'a. Duk 'ya'yan da ka haifan nan za a zo a ajiye su ɗaya bayan ɗaya. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma za a tambaye shi ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da dukiyarsa da kula da shi, wa waladihi da kuma 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata. A ɗaga wannan a kira shi a tambaye ka, a ɗaga wannan a kira a tambaye ka, a ɗaga waccan a kira a tambaye ka. Wannan fa an gama da kai gudan kanka, a je kai ka tsira. Duk abin da muka faɗan nan a kaddara ka ci, to za a dawo kuma layin yaya. Yanzu don Allah musulmi mai lissafi a ce abin da ya shagalta da shi kallon fim ko kallon ƙwallo, ga waɗannan ƙalubale a gaba gare shi. A ce ya shagalta da wani abu na rayuwar duniya har lokacinsa da muhimmancin abin ya fi waɗannan ababa da muka ambata. To haka idan shugaba ne, yadda aka kira mai gida akan iyalansa, idan ciyaman ne jama'ar da yake mulka a local government ɗinsa, in gwamna ne jiharsa, in shugaban ƙasa ne ƙasarsa, kuma wallahi da gaske za a tambaye shi. Duk wadda aka tare aka kama aka yi kidnapping ɗinsa, za a tambayi wadda wannan abun ke ƙarƙashinsa, a ce mishi ya aka yi kabari aka kama shi, sai ka yi wa Allah bayani. Wallahi wannan kama jama'a da ake yi, su waɗannan shugabanni za su gwammaci da su aka kama akan kama waɗannan bayin Allah da ake yi ranar alkiyama. Sai ya gwammaci da waɗannan mutane da aka kama, ina ma da shi aka kama.
Ina ma da shi aka kama. Haka fa za a yi tambayoyin, kuma wallahi da gaske za a yi tambayoyin nan. So malam, kai manzanni ma aka ce za a kira su a tambaye su, balle wani farar hula. Haka ne ko ba haka ba? Annabi ya ce wa innakum latus'aluna anni yawmal qiyama, za a tambaye ku a kaina ranar alkiyama. Da Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin, ba manzanni ake magana ba? Manzo ma aka tambaye shi, balle kai. Za a yi tambayan. So ya kamata a matsayinka na musulmi da ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama, ka yi imani da dukkan rukunan imani, ka yi ƙoƙari wannan ƙalubale da yake gaba gare ka, ka tsaya mishi domin ka ga ka samu tsira duniya da lahira. Aikin ofis, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ul. Duk wata yarjejeniya da ka sa hannu a kanta shine aufu bil uqud. Ka sa hannu zaka tafi aiki ƙarfe 8, zaka tashi ƙarfe 4. Ka sa hannu zaka tafi ƙarfe 9 na dare, ka dawo ƙarfe 6 na safe. Ka sa hannu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wannan sa hannun Allah ya ce za a tambaye ka ranar alkiyama. Ƙarshen hadisin annabi ya ce fa kullukum ra'in fa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce dukkan ku masu kiwo ne, tela mai kiwo ne, wannan aiki da yake duka za a tambaye shi akai. Kafinta mai kiwo ne, za a tambaye shi akan sana'arsa. Mai walda mai kiwo ne, za a tambaye shi akan sana'arsa. Mesin mai kiwo ne, za a tambaye shi akan sana'arsa. To irin waɗannan tambayoyi suna nan birjik, a tambaya abu kaza, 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 a tambaya abu kaza. Ba yana cikin Alkur'ani ba? Allah yake tambayan Annabi Isa yaya aka yi Kiristoci suka mai da shi abin da suka mai da shi.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allahu akbar. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah zai ce ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta linnasi ittakiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka je ka ce wa mutane ku riƙe ni da mahaifiyata, ma'ana kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da mamarka ababen bauta guda biyu koma bayan Allah. Allah zai ce ma Nabi, kai ne ka ce abinda suke yin nan kai ka ce musu su yi maka? Qala subhanak. Zai ce Allah tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ba zai yiwu gare ni na faɗi abin da ba haƙƙina ba ne, ba martaba ta bace, ban kai ba na ce a bauta mini. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba zai kasance gare ni ba, ba martaba ta bace na faɗi abin da ba haƙƙina ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Allah in ni nace su bauta mini, Allah ka san ni na faɗa, in ban gaya musu ba Allah ka san ban gaya musu ba. To manzo ma aka tsare shi haka ake mishi wannan tambayan, balle kai. Ai kiwo aka ce, in yarka ta fita kiwo ne, yanzu kajinka sun watse abun kiwo ko ragunanka ko shanunka ta fita a cikin kiwon, a kira ka ce kai ma baka san ta fita ba.
Ashe ma ba ma kiwaye kake yi ba. Jama'a muna fahimta? To waɗannan tambayoyi ƙalubale ne ga kowane bawa. Idan an gama wannan, za a dawo kuma ɓangaren hisabi. Ka yi sallah? Eh, ka yi sallah. To a auna sallan kuma. Ka yi azumi? Eh, ka yi azumi. A auna azumi. Haka za a yi ta aune aune a skeli. In an gama, kai ma Allah ya ce a auna ka a ga nauyinka. Nan ne tsoron Allah yake aiki. Annabi ya ce za a ɗauƙato a ɗora shi, ba zai ja abin da fiffiken sauro zai ja ba. Jiki ya ginu da haram, an ci haram, an sha haram, jiki ya lalace. To jama'a, darasin mu tunasarwa ne. Waɗannan abubuwa mu dinga tuna su. Da su faru, wallahi da su faru, da su faru, da su faru. Ka yi tsayuwan daka ganin ka kaɗaita Allah da bauta, baka juyar da wani nau'i na bauta da yake hakkin Allah ma wani Allah ba. Ka nemi taimakon Allah akan haka. Ka fi ƙarfin zuciyanka, ka nemi taimakon Allah akan fin ƙarfin zuciyarka. Amma in ka sake ka miƙe ƙafa, iya abin da ke ɗaga maka hankali maganan abinci. Kaga maganan abincin nan, doctor, satin da mutum zai bar duniya masu yayi ce ba ne. To fasawa da a yi ba abu ne na ƙarau ba. So ka yi shi iya ƙarfinka, amma ka san akwai rigimar da tafi na cefane a gabanka. So wannan zai sa mutum ya buɗe zuciyarsa. Wannan rayuwa, in Allah ya ƙara ma kwana 5 ne, kwana 6, za ka ga mutum na haba-haba ya mora, saboda bai san yaushe za a dakatar da rayuwar ba. Salloli da daddare zai tashi yayi, sadakoki in ya samu dama zai tashi yayi, in yana da lafiya zai yi azuminsa, zai zauna da mutane lafiya, zai yi maganganu masu kyau, in ya cutar da wani zai nemi afuwa, in ya saba ma Allah zai nemi gafaran Allah ya tuba, saboda yayi sauri, yayi sauri ya amfani dama da lokaci da Allah ya bashi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To jama'a, sai wani sati idan Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.